Waɗancan ayyuka guda bakwai, mutum ya rasu akan ɗayansu, waɗannan ayyuka da aka ce wanda ya rasu yana yin su ko ɗaya daga cikinsu da musulunci, to ba zai haɗu da wannan tsanani da za a haɗu shi a farfajiyar kiyama. In ban da shi kowa, in ban da waɗannan ayyukan, kowa cikin halin kaka yake. Daga cikinsu akwai shugaba adil, wani shugaba ne kuma adili, yana adalci iya iyawa shi. Daga cikin ayyukan akwai kuma saurayi wanda ya tashi akan addini har ya rasu akan addini. Shi tun tashi ne bai dubi lokaci ba da ake ce ba, ko yana cikin lokacin ya komo ma Allah, samartaka ce kawai addini, daɗa koyar su cikin samartaka ko har ya kai ga tsufa ya rasu. Na uku, da mutumin da mace mai matsayi mai kyau da matsayi ta neme shi ya zo ya zina da ita, ta ba shi kanta, ya ce yana tsoron Allah, ko ya ce yana tsoron Allah, ko ya ce baya saboda tsoron Allah. Mutumin da ya guje mazina don tsoron Allah, ba shi ya biɗa ce ma an kai, kaga wanda bai zina ke, ka je aiki. Da kuma mutanen da suka yi soyayya saboda Allah kawai, wani da wani, wani na son wani, wani su mi addalili, ba don kuɗi ne ba, ba mulki ne ba, ba don zama ne ɗan dangi ba, ba don kawai wani mutumin addini, don haka ina so ne muna mu'amala saboda addini, muna taimakekeke na juna wajen shawara da ba da kuɗi ko abin kuɗi ko in abin murna samu a taya ka abin damuwa, don mi ba kabila mu guda ba, ba kaza, kawai addini. To da wanda suka yi haka suna haɗuwa saboda Allah kuma suna rabuwa saboda shi. Mun gane abin sosai. Da mutumin da ya tuno da Allah a keɓance fafadar aina, idanu ne sun zuba, da mai kuka saboda Allah, shi ake nufi. An ce da wanda ya tuna da Allah keɓance saboda kar riya ta shigo. Kaga wanda duk ke kuka saboda Allah keɓance, kaga ba magana riya ta shigo gare shi. To ma'ana dai dukkanin hawayen da suka zuba saboda Allah, tsoron azabar Allah ko kwaɗayin rahama shi, to wanda duk wannan ta faru gare shi kuma ya rasu akan musulunci, irin wannan aiki shi ma na bayar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mutumin da zuciya ta yi take rataye da masallaci, ma'ana da wanda yake hankali ne na nan ga sallah, an yi sallah kaza an fita, yana nan shago, yana nan ofis, yana nan ana kaza, yana nan majalisa, yana nan kaza, amma hankali ne yana nan ga sallah. Da an kira sallah, in ma ba kira da lokacin yayi zai ce a lokacin yana yiwa kila babu jani ko babu jani ko kaza, kawai zai ci zai tafi shi. Kun gane abin sosai? To irin wannan sun cika bakwai? Eh? To wanne ya rage guda na bakwai? Da wanda ya ba da sadaka da hannun shi ta dama, ya ɓoye sadakar har ya zama na hagu ce ma ba ta san abin da dama ta ba da. Shi ne na bakwai. Ma'ana da masu ba da dukiyarsu, kuɗi ko abin kuɗi don neman yarda Allah. Shi ake nufi. Ba ana nufin ta muku muku za ka hidda wanga ba amma ka laƙe hagunka baya ka ma'ana ka ba da abinka, kuɗi ko abin kuɗi don neman yarda Allah kawai. Mun gane abin sosai? To waɗannan ayyuka guda bakwai, kakka ce mutum bakwai, ayyuka ne bakwai, ba san iyakar dubban mutane ko miliyoyi ko biliyoyi mutanen da za su shiga cikin wannan. To waɗanda ayyuka duk musulmin da ya rasu akan ɗaya daga cikinsu ko dukansu, to shine ba zai haɗu da wannan jidalin da ake haɗuwa da shi ba a farfajiyar kiyama. Wannan tsayuwa da za a yi shekaru 50,000, Allah bai ce ma kowa uffa, sai ya gani. Wanda yake jin isa shi na sanin wanda ya isa. Shekaru 50,000 Allah bai ce ma kowa komai. Ba mai yi gaba, ba mai yi ba, ba mai ce ma wani baba ko Allah ji kan mallan da su kowa. Babu wani liman shi daɗa. Kana ganin wani yana ganin ka, ba wanda ya isa ya ce komai. Cik a mai da rana daidai mil guda. To irin waɗancan ayyuka duk musulmin da ya rasu akan yin su gaba ɗaya ko ɗaya daga cikinsu, to su suna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Yawma la zilla illa zillu, ranar da ba wata inuwa sai wannan. To su ne ba za su haɗu da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Don haka samari mu kula. Kaga kenan a samu matashi da kula da addini aiki ne jaja, shi yasa kaji annabi ya sa wannan ciki. Matashi saurayi. Ka iya ana yi da kai, ka kama harkoki a da an ganka kawai an ga wannan Ustaz ne. Kai ta mutum mutane malam. Kai ta harara wanga matsayin ranar kiyama shekara 50,000 kana nan good time kana kallon wayannan gayun. Kai ta mutum su mutane. Sannan Allah madaukakin sarki ya tsare.